Wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa man walahum bi ihsani ila yawmiddin. Wa ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah mai kowa mai komi da ya sake nuna mana wannan lokaci da muka saba zama a wannan masallaci na Sultan Bello da ke Kaduna domin tunatar da kawunan mu cikin wannan littafi na Ath-Thamar Dani fi Taqribil Ma'ani, sharhi na littafi na Risala ta Muhammad ibn Abi Zaidin al-Qairawani. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya mana jagoranci. Muna nan a babin da yake magana game da sallar matafiyi, sallar ƙasaru, kuma mun tuƙe ne a shafi na 265. Shafi na 265. Za mu tashi wa inna wal musafiru iqamata arba'ati ayyam. Mun dan fara karanta wannan a cikin sharhin. Mun ga wurin malam a cikin matani 265. Thumma la yatimu hatta yarji'a ilaiha aw yuqaribaha bi aqall min mil min al-mili. To mun gama da wannan a cikin sharhi. Wa inna wal musafiru iqamata arba'ati ayyamin bi mawdi'in aw ma yusalli fihi 20 salatan atamma salata hatta yaz'ana min makanihi dhalika. Malam mai risala ya ce idan matafiyi ya kulla ya niyya na ya zauna a inda ya je, garin da ya je, ya niyyar zai zauna a garin har tsawon kwana 4, aw ma yusalli fihi 20 salatan, ko kuma zai zauna tsawon lokacin da zai ɗauke shi sallah har ta tsawon sallah 20, a tamma salata, to daga sadda ya sauka garin kawai sai ya ci gaba da cika sallah hatta ya za'ana min makanihi zalika, har sai ya bar wannan wurin ya kama hanyar tafiya sai ya fara ƙasar. Mun fahimta? Eh? Bari mu maimaita. Wa inna wal musafiru iqamata arba'ati ayyamin, idan matafiyi ya niyyar zai zauna a wani wuri, wannan wurin da zai zauna zai zauna har na tsawon kwana 4. Mun fahimta? Tafiya ce mutum ya tashi daga nan Kaduna sai ya tafiya, da ya tafiya ya tafi Kano. To amma tun daga radda ya sauka a garin Kano ya niyyar zai kwan 4 a Kano. Mun fahimta? Aw ma yusalli fihi 20 salatan, ko kuma zai zauna a Kano har tsawon sallah 20 za ta samu a Kano ta farilla. To a tamma salata, yana sauka garin Kano daga yanzu sai ya cika sallah, ba maganan ƙasar. Hatta ya za'ana min makanihi zalika, har sai ya bar wannan wurin, har sai radda zai tashi daga Kanan ko ya gaba ko ya dawo gida, to sai ya fara sallar ƙasar kuma. Da ya wuce garin Kano sai ya fara sallar ƙasar. Mun fahimta? Yanzu abin ya fito fili? To ita wannan magana mu ɗauke ta a cikin sharhi mu gama ta kafin mu shiga wani. Mu kalle ta cikin sharhin wa innawa. Mun ga wurin? Wa inna wal musafiru iqamata arba'ati ayyamin, idan matafiyi ya niyyar zai tsaya a wani wuri, bi mawdi'in a wani wuri har zai kai tsawon kwana 4, aw ma yusalli fihi 20 salatan, ko kuma zai zauna tsawon lokacin da zai ɗauke shi har sallar farilla 20, a tamma salata, Ya ci gaba da cika sallar shi hatta ya zu'ana, har sai ya bar wannan wurin. Bi zuwa ya zu'ana, za'ul mu'jama. Malam ya ce ay yartahilu, hatta yartahila, har sai ya bar wannan wurin. Wa yasira, ya ci gaba da tafiya. Idza zu'ana kazza'in min albaladi, radda zai bar garin, to kamar hukuncin shi ɗaya da wanda zai bar garin su. Mun gane? Wanda ke garin Kaduna, ran da zai bar garin, to hukuncin shi ɗaya da wanda ya kwan huɗu a Kano zai dawo Kaduna, hukuncinsa ɗaya. Me hukuncin wanda zai bar garin Kaduna? Kaga sai ya wuce gidajen, ya sa su a bayan shi, babu da gida da gefe da gefen shi na garin Kaduna, sai ya fara sallar kasaru. To haka in ka kwan huɗu a Kano, to da zaka tashi, zaka taso ne kamar ɗan Kano ne zai bar garin su, sai ka wuce gidajen sannan ka fara kasaru. Shine ma'anar wannan maganan, yake cewa idza zu'ana, in zai bar garin ya tafi, ka zuwa min baladihi, kamar wanda ya bar garin shi ne na ainihi. Mun fahimta? Domin kwanakin bakunci nawa ne? Kwana 3. Daga da ka kai 4 ka zan ɗan gari. Mun gane hukuncin? Kwanakin bakunci da musulunci ya shar'anta kwana 3 ne. In kai bako, to yana da haƙƙin bakunta na kwana 3 a wajenka. Ka ba shi masauki, ka ba shi abinci. Mun fahimta? Radda aka kwan 3 kaga bai shirin tahiya, to musulunci ya sauke maka naka nauyin. Kana zuwa rana ta 4 ka zo ku gaisa. To bako, alhamdulillahi, abinda musulunci ya ce in yi ɗawainiya da kai na kwana 3 ta cika. Don haka ga kwano kula ka ganta, ga wajen mai abincin tuwo tuwo can da Allah an jima sai ka je ka ci gaba da saya da ɗaukan nauyin kanka. Kuma kaga wannan ɗaki dai na yara ne dama na ɗan baka su, da Allah sai a ɗan samu ɗan wurin da za a fake, in har ba ma za ka ban mushi wurin ba. Ka gama a musulunci ka yi mai, kuma in ka mai haka baka wulaƙanta shi ba. Mun fahimta? Amma yanzu wani yamma bakon shi haka ya haɓa da basu ƙara. Amma shi musulunci abin da ya ɗora maka kenan, bakonta kwana 3, radda ka kai na 4 ka zama ɗan gari. To shi sa mazhabin malikiya suka ginu akan idan ka sauka gari zaka kwan 4, ƙasar ta yanke, kai ɗan gari ne. Daga radda zaka bar garin kuma, to hukuncin ka ɗaya da ainihin ɗan garin da zai bar garin. Don haka ba za ka fara ƙasar ba sai ka bar garin, sannan sai ka fara ƙasaru. Da haka falyaqsur idza jawaza balad, da haka mutum sai ya fara ƙasar idan ya wuce wannan gari ko gidajen garin, wa ma fi hukumiha, da kuma dukkan yankin da ke cikin hukuncin wannan gari da ya kwana 4 a ciki. Wa atama da zalika Ibnu Naji. Ibnu Naji ya dogara da wannan, ya tabbatar da wannan magana cewa duk mutumin da ya zo ya kwan 4 a gari, to hukuncin shi ɗaya da wanda zai bar garin. Da haka sai ya wuce gidajen garin, gonakin garin. Mun fahimta? Sannan sai fara sallar ƙasar. Min makanihi zalika, daga wannan wurin da mutum ya sauka ya kwana 4. Malam ya ce taqaddama annal musannifa idza ata bi au yakunu arada annal mas'alata zatu qawlaini. Ya gabata mun fahimci maganar mai risala. Duk inda ka ji mai risala ya faɗi magana sai ya ce au kaza, ya ce kaza ko kaza, to yana nufin akwai zantuttuka guda biyu akan magana. Mun fahimta? Ba zaɓi yake baka ba, malamai ne guda biyu sun tafi akan waɗannan ra'ayukan guda biyu. Shine kamar nan da ya ce idza nawal musafiru iqamata arba'ati ayyamin bi mawdi'in. Mun fahimta? Idan matafiyi niyyar zai kwan 4 a wuri, sai ce aus 20 salatan au yusalli fihi 20 salatan, ko kuma zai salla 20. To ya gwada maganganu ne guda biyu. Wasu malamai sun tafi akan kwana 4, wasu malamai sun tafi akan me? Sallah 20. To shine mai sharhin yake ƙara warware mana wannan magana, sai ce ya gabata mun fahimta Cewa mene? Idan mai littafin nan ya zo da au ya kunu arada annal mas'alata za tu ƙaulani, yana kasancewa yana nufin cewa wannan mas'alar tana da zantuttuka guda biyu. Wa fadu kalamihi, abinda za mu fahimta cikin wannan magana tashi, annal qasar bi shartihi yaqta'u niyyata iqamati arba'ati ayyamin. Sharadi na sallar ƙasaru tana yankewa daga sadda kai niyyar zaka kwan huɗu a gari, ƙasar ta yanke. Niyyar ta cewa zaka kwan huɗu a garin, to ƙasar ta yanke. Ko da wani dalili ya jawo kuma yanzu ba za ka kwan huɗu ba, gobe ko jibi kuma tahiya ta kama ka. Mun fahimta? Amma dai tun da ka zo da niyyar za ka kwan huɗu, ƙasar ta yanke. Mun fahimta? Wannan shine abin da za mu fahimta a cikin magana. Arba'ata ayyamin sihah, cikakkun kwanaki 4, fa aka tsara zuwa sama, daga kwana 4 zuwa sama, 5 ne, kwana 7 ne, duk kwanakin da za ka yi, in dai ka sauka a gari da niyya za ka kwan 4 ko 5 ko fiye da haka, to ƙasar ta yanke. Ma idraki 20 salatan, tare da za ka riski sallah 20 a garin. Mun fahimta? Tare da cewa za ka riski sallah 20. Saboda akwai malaman da suka tafi akan ko da za ka kwan 4, amma in sallolinka ba za su kai 20 ba, ka ci gaba da ƙasar. Ko da za ka kwan 4 a garin, amma sai dai salloli 19 ko 18 za ka yi na farilla, to suna ganin sharaɗin yankewa ƙasarun ba ta cika ba. Mun fahimta? Sabila haka za ka ci gaba da sallar ƙasar. Wannan magana tana da ƙarfi a wajen Ibn al-Qasim. Wa huwa alladhi masha alaihi Ibn al-Qasim, ita ce maganar da Ibn al-Qasim ya tafi akanta. Fa Ibn al-Qasim yura'i fi qata'i hukmi safari. Shi Ibn al-Qasim yana la'akari da cewa hukuncin yankewar sallar ƙasaru shine arba'atil ayyam, kwana 4 as-siha cikakku, wal 20 salatan, da kuma sallah 20, sai sun haɗu. A wajen Ibn al-Qasim in ba su haɗu ba, to yana ganin ƙasar ba ta yanke maka ba. Mun fahimta? Ibn al-Qasim shi ya tafi akan wannan. Amma akwai malaman da ke ganin a inda zaka kwan 4 to shikenan. Wasu suna ganin a'a, ko ba za ka kwan 4 ba, amma za ka yi sallah 20, ƙasar ta yanke. Amma Ibn al-Qasim ya tafi akan cewa za ka kwan 4 cikakku kuma ka samu sallah 20. Fal iqamatu alqati'atu li hukumi safari indahu, tsayuwa a gari da ya kai na tsawon kwana 4 tana yanke hukuncin sallar matafiyi a wajensa. An yi kima ila isha'in rabi, cewa ya zauna, matuƙar zai zauna har zuwa wato sallar isha'i ta rana ta 4. Ya shigo ya riski asuba yau, wacce rana? Monday ko Litinin, da shi aka yi asuba. Ya sauka 3 na dare ko 4 na dare ya samu asuba. To yau Monday, gobe Talata, Laraba, Alhamis, ranar Juma'a ya zama ya samu sallar isha'in ranar Juma'a. Mun fahimta? To in ya samu waɗannan cikakkun salloli, ya samu sallar yau Litini, Talata, Laraba, Alhamis, isha'in Alhamis, ya samu sallar isha'i ta ranar Alhamis, to shikenan ya samu sallar 20 cikakku, ya samu kwana 4 cikakku. To in zai yi irin wannan zaman, to tana yanke mishi hukuncin ƙasar. Faman da khala qabla al-fajr, amma kamar wanda ya shiga gari kafin sallar asuba, qabla fajr yawmin, kafin sallar asuba, wana wal khuruja ba'da gurubin rabi', amma kuma yayi niyya zai bar gari bayan rana ta faɗi a rana ta 4, ra Alhamis bayan magariba zai bar garin, fa innahu yaqsuru. To kaga bai samu cikakkun sallah 20 ba, A wajen Ibn Qasim zai ci gaba da sallar kasaru, li'annahu lam yuqim muddata 20 salatan, domin bai zauna ba tsawon da zai ɗauke shi sallah 20. Wa qala Suhnun wa Abdul Malik, waɗannan manyan malamai guda biyu suka ce inna niyyata ma yusalli fihi 20 salatan qati'un li hukmi safari. Lallai niyyar da za ta zaunar da kai a gari har kai sallah guda 20 cikakku, to ta yanke maka sallar ƙasaru. Mun fahimta? Ta yanke maka hukuncin sallar ƙasaru. Wa fa'idatul khilaf, to me fa'idar wannan saɓanin tsakanin cikakkun kwana 4 da kuma sallah 20? Mun fahimta? Shine malai ce fa'idatul khilaf ya zaharu, fa'idar wannan saɓani zai bayyana ne idza dakhala waqtu zuhuri, idan mutum ya shigo gari daidai lokacin sallah azhar. Fa in qadara bis salawati hasaba zuhari yawmihi wa asrihi, idan yana ƙirga da sallah ne sallah 20, to zai ƙirga daga azhar din sadda ya sauka. Ya iso gari ƙarfe 11 ko 12 ga azhar, ko ma ƙarfe 2 ya sauka, ai duk lokacin azhar ne. To zai ƙirga wannan sallah azhar din da la'asar, to sai ya ƙirga in sun kai 20 zuwa radda zai bar gari, to shikenan yana sauka wannan sallah a hukuncin ƙasar ya faɗi a kan shi. Mun fahimta? Mai ƙirga da sallah kenan. Amma mai ƙirga da kwanaki fa? Don haka fayyatimmu zuhra wal asra, mutum zai cika sallan nan ta azhar da al'asar. Bi hasbi fa in qadara bis salawati hasaba zuhrihi zuhuri yawmihi wa asrihi. Idan mutum na ƙirga da kwanaki, to zai ƙirga azhar din shi da al'asar din shi na radda ya iso. Fa yutimmu zuhra wal asra, sai ya cika sallah azhar din shi raka'a 4, ya cika al'asar din shi raka'a 4. Wa in qadara bil ayyami, in ko da kwanaki mutum yake ƙirga kwana 4 zai yi, algal yawmal ladhi dakhala fihi, wannan rana da ya shigo ya samu azhar da al'asar, ai bai samu asubahin ranan ba ko, to wannan wunin zai jifa da ita, ba ta cikin lissafi. Shine bambancin sabanin. Inda kwanaki kake lissafi, to ranar da ka shigo baka samu asuba ba, ita wannan ranar ta wuce. Don haka daga asubar gobe za ka fara kirgan kwana 4, tare da cewa azahar ɗin yau da la'asar sai ka cika su. Mun fahimta? Amma inda sallah 20 kake ƙirga, to za ka ƙirga da azahar da la'asar ɗin yau da ka sauka. Inda kwana 4 kake ƙirga, ka shigo kafin azahar bayan asuba ta wuce, to banda wannan wunin, sannan sai ka ƙirga kwana 4. Mun gane bambancin abin nan din? Shine ma ya fito mana da fa'idatul khilaf din. Don haka idan da sallah mutum yake ƙirga, hasaba zuhari yaumihi wa asrihi, zai ƙirga azhar din shi da al'asar na wannan yirin. Fa yatimmu zuhra wal asra, zai cika azhar da al'asar. Wa in qadara bil ayyami, idan kuma da kwanaki mutum yake ƙirga, alghali yawmal ladhi dakhala fihi, sai ya jifa da ranar da ya shigo. Bi ma'ana annahu la yahsubuhu min al arba'ati ayyami, ba zai ƙirga su cikin kwanaki hudun ba, allati yuqimuha, wacce zai zauna a garin. Faman nawal iqamata arba'ati ayyamin siha, wanda yayi niyyar yin kwana 4 cikakku lafiyayyu, fa innahu yatimmu min hina dukhulihi, zai fara cika sallah daga sadda ya sauka, fil mahalli, a wurin da ya sauka din, allazi nawa fihi zalika, inda ya niyyar zai kwana 4. Fa idza dakhala waqtu zuhri, idan ya shigo a lokacin sallah azhar, atammahu, zai cika sallah azhar din, wa atamma al-asr, zai kuma cika sallar la'asar, wal isha'a, zai cika sallar isha'i. Wa in kana yawmu dukhulihi la yahsabu fil ayyami allati yuqimuha, tare da wannan wunin ba ya cikin lissafin kwana hudun da zai yi.
Tunda bai samu asuba ba. Mun gane? Sannan malam ya ce wa ukhidha min qawlihi nawa. Malam ya ce fa innawa ko in mutum yi niyya zai yi kwana 4 ko zai sallah 20 a gari, yana sauka sallah ƙasar ta yanki. Sai ce to za mu ɗauko wata fahimtar, wani fiƙihun zai fito mana cikin kalmar shi da ya ce wa innawa. Kaga yadda mai sharhin ke tsefe maganganun malamin, yana fitar da wasu hukunce-hukunce. To bari ka ji hukuncin da ya fitar akan kalmar wa innawa in yi niyya. Annal itimama yakunu bin niyyati khassatan bi khilafi al-qasr. Wajen cika sallah, niyyar zaka kwan 4 ko niyyar zaka yi sallah 20, to ta yanke maka hukuncin dole ka cika sallah. Niyyar kawai. Mun fahimta? Ta yanke ma hukuncin dole ka cika sallah. Shine annal itimama, cewa cika sallah ya kunu bin niyya, yana faruwa ne daga sadda kai niyya khassa, ita kadai niyya kadai, bi khilafil qasr, amma banda sallar qasaru. Ita sadda zaka bar gari zaka yi niyyar sallar qasaru a hanya ko? To ba za ka iya fara sallar ƙasarun ba dan kai niyya kadai, sai in ka yi tafiyar. Mun gane? Sai in ka yi tafiyar. Saɓanin in ka sauka gari da niyyar za ka kwan 4, ƙasar ta yanki. Ba a ce sai ka tabbatar da za ka kwan 4n ba. Kana sauka gari ka zo gari, ce to bari in je gidan wani, ai in dai na same shi to Allah ya kuwa sai na kwan 4 a garin nan. Ba ka yi niyya ba? To kana zuwa kafin ya dawo aiki, za ka cika sallaka ta azahar, za ka cika la'asar, niyya za ka kwan 4 ta yanke maka ƙasaru. Yana dawowa bayan la'asar, ce ka aiko ba kai sa'a ba, wallahi in gaya maka yanzu nan kaga abin da nake ciki, barin garin nan zan yi. Sabila haka ba zai yiwu ka zauna nan ba, sai dai ka shirya mu tahi Yobe tare. Mun fahimta? To ai kaga niyyar ta yanke mai kasaru, amma kuma gashi bai kwan hudun ba, tafiya ta sake kama shi. Mun fahimta? To amma ita niyyar kasaru fa, baka dan kai niyyar zan yi tahiya yau kawai ka fara kasaru. A'a, sai tahiyar ta faru, sai ka wuce gidajen, ka wuce gonakin, ka kama hanya, ka waiga ba gida gaba ba gida baya, duk ka bari. To yanzu ka zama matafiyi, to in sallah ta kama ka a wurin sai ka fara kasaru. Shine fa'idar da ya ɗauko maka a cikin kalmar wa innawa. In mutum ya niyya al'iqamata zama a gari, ko da bai zaunan ba, hukuncin cika sallah ta kama shi. Saɓanin ita niyyar ƙasaru sai ka haɗa ta da aiki, sai in ka yi tahiyar. An gane? To.
Mun ce Yobe. Ƙasa in suka shiga Yobe, ƙasar zai ci gaba da yi.
I daga sadda suka tashi, shi ma suka kama hanyar tahiya Yobe, suka wuce garin Kano, shikenan sai su fara sallar ƙasaru akan hanya. Yanzu sun zama kuma yanzu niyyar tahiya ta zo. To niyyar ba ta isa kuma sai in sun tahin. Ta yi sun shirya bayan la'asar kuma sai a kira waya a ce an wasa ba tahiyar ko? To sai in an yi tafiyar sannan za su fara ƙasar a hanya. Eh? Na'am?
Ko da zai ci gaba da kwanakai, an yi waya an fasa tafiyar, ƙasar da shi ta sauka dole shi da cikin sallah.
Aka ce an wasa tahiyar, shikenan sai ci gaba da cika sallah, ƙasarun ta yanke.
Shi ba unguwa ya je.
Eh, ya zo unguwa da niyyar zai kwan 4.
Sai zama da bai kwana hudun ba.
Sai ya zama na bai kwana 4 ba, aka ce a tahi. Za a tahi kuma ya kulla niyyar ƙasar zai tahi, kuma sai aka ce an wasa. To ita kuma niyyar ƙasaru sai ka haɗa ta da tahiyar. To da haka har yanzu yana nan a matsayin shi na mai cika sallah shi.
Duka wannan sunan shi matafiyi. Ƙasaru zai ta yi. Ya ce mutum ne zai bar nan, zai kwana biyu Kano, zai kwana biyu Katsina, zai kwana biyu kaza, duka sunan shi matafiyi. Ko kwana uku uku zai rinka yi, sunan shi matafiyi. Sai haka zai ta sallar ƙasarun shi har ya dawo. In zai wata a haka yana zaga Najeriya, sunan shi mai ƙasaru. Alaikum assalam. To matafiyi ne, kullum matafiyi ne. Ka fahimta? Ya samu ya kasarin shi a hanya. In ya sauka gari zai kwan huɗu, ƙasar ta yanke, ya dawo gida yana so ya hutu. Yana sauka a garin da yake ganin to ni dai wannan garin barin zauna zan hutu, to ƙasar ta yanke. Ko da ko gobe za a kira shi a ce ga wani drop zai tafi, to sai ya fara tafiyar sannan sai ya ɗora ƙasar. Wannan haɗa sallar tashi ta yi, ka fahimta? Ba sai ya sake ba. Na'am. Masu kallo suna cewa in an yi tambaya a rinka maimaitawa, ba sa ji. Wannan mai tambaya cewa ya mutum ne ya haɗa azahar da la'asar kan hanya, ya kuma isa garin lokacin la'asar bai wuce ba, to waccan haɗa sallar da ya yi ta yi, shikenan, ba sai ya sake sallar la'asar ɗin shi ba. Na'am. Na'am.
Dawowa nake, na gama abin da nake, ina dawowa. Shin zan tsaya a miƙati na ne abin da tsaya ko sai na zo gidana?
Shi ne karatun da muka yi a satin da ya gabata ai. Idan mutum ba zai bar ƙasaru ba sai ya dawo garinsa bi aƙalli min mil, abin da bai kai mil 1 ba. Ka fahimta? Ko ya fara hango gidajensu ko gonakin garinsu ga ya can, to sai ya yanke ƙasaru. In sallah ta kama shi a wurin ba zai ƙasaru ba, sai ya cika sallah. In dai tsakanin shi da gida bai kai mil 1 ba, to sai ya yanke ƙasaru. Ka fahimta? Wallahu a'lam. Na'am. Dan yi haƙuri in ji wani. Mun yi darasin a baya da shi ya fara ita tafiyar tafiya ta halal. Ka fahimta? Malaman malikiya suna ganin in tafiya ta haram ce ba za ka yi mata ƙasar ba. Ya ce kamar mace ce ta yaji, kamar mutum ne za shi Abuja ki da nafi ko za shi sata. Ka fahimta? To duka wannan tafiya in ta haram ce shikenan ba ƙasaru. Amma akwai malaman masabin da ke gani tunda sallar ta waje ba a kan shi, to kar ka kore shi akan sauƙin zunubin shi daban, wannan sauƙi da Allah ya mai daban. Kwarai kuwa. Allah kai mana muwafaka. Na'am. Na'am.
Sallar asar ta kama ni tun kan kawo Zariya, sai na ce a tsaya a tsakanin Zariya masallacin matafiya na tsaya a sallah. Sai suka ce a zo masallacin Bari na ɗan kan daɗin a yi ƙasar. Sai na ce anya ba su gane ba. Sai wani ya ce a ai nan ma za mu yi ƙasar. Malam, nan ƙasar ta yi ko ba dai?
Eh, kamar ɗan Kande za ka iya ƙasaru a nan domin baka riga ka shigo garin Kaduna ba, tsakaninka da garin Kaduna ya fi mil 1. Ka fahimta? Amma idan ka zo unguwar Kaji ko Rigacikun, ai ka shigo Kaduna kuma, ko ya zama na ya yi ƙasa da mil 1. Eh, ya za ka yi da garin da tun daga nan har Kano haɗe yake? Mun yi magana shi satin da ya wuce. Shine malamai suka ce daga inda ka bar gidan, ka bar manzilka, wurinka, ka tafi haka daina ganin shi, to za ka fara ƙasaro.
Ba maganar hika ba gidaje ba, tunda ba za su ƙare ba gidajen. Ka fahimta? To haka wajen dawowa, kana dawowa in dai ka kusa da gidanka aƙalla min mil, ƙasar ta yanke. In ko ya fi mil 1, ko daga gidajen jere, ka ci gaba da ƙasarunka, kana nan a hukuncinka na matafi. Wallahu alam. Ita tafiya malamai sun ba ta hukunci ko a me kake tafiyar, in dai tazararta ya kai kai ƙasaru. Ka fahimta? Da ko a zamanin da suna da abubuwan tafiya mabambanta juna, kuma duk ana ƙasar da su. Wani kaga a ƙafa zai yi tafiyar shi, wasu kaga sun hau jaki, wasu hau raƙumi bai da sauri, wasu ko su hau doki. To har akwai wato dawabul barid da suke a wancan lokaci domin isar da saƙo cikin gaggawa, a yanke tafiyar kwana 3 a kwana ɗaya. Ka fahimta? Suna yin irin wannan. Kamar zamanin Sayyidina Umar, sadda musulunci ya faɗaɗa, an tuttura dakarai da mayaka akan iyakokin da ake ganin arna za su iya kawo musulunci hari. To kowane mashiga da kowane yanki, tsakaninsu da Rumawa, tsakaninsu da Farisawa, tsakaninsu da ina ne, duk akwai runduna da aka sanya da kwamanda, suna nan suna jiran ko ta kwana at any time. To idan rundunar ta kawo hari ko su suka kawo hari, sai kwamanda ya duba ya fahimci wannan rundunar ta zo da ƙarfin da ta fi ƙarfin waɗannan masu tsaron, ana buƙatar me? A sanar da headquarter domin ta turo runduna mai ƙarfi don ka a murƙushe 'yan waɗannan a ƙaraso cikin garin musulunci. Ka fahimta? To don haka da masu leƙen asirinsu sun gano a mu nan an aje mutum 3,000, amma rundunar da ta taho ta kai mutum 50,000. Kaga sun fi ƙarfinsu ko? To ba gudu za su yi ba, za su tsaya, amma kuma za su aika saƙo su sanar da headquarter. To ya za a yi su sanar da su cikin gaggawa a samu agaji cikin sauri? To shine sai aka shirya wasu dabbobi da ake ce musu dawabul barid, night post dabbobi. Kamar nan Kaduna misali, suna Kano, sai daga nan Kaduna sai a ajiye dawakai kamar 10 a nan. Waɗannan dawakai suna nan ana kiwata su. Sai a tafi kamar Rigacikun, sai a ajiye wasu. Sai a tafi Ɗan Kanda ya ajiye wasu. Sai a je Birnin Yero a ajiye wasu. Sai a je Jaji a ajiye, a je Zaria a ajiye. Daga nan haka za a rinka ajiye su har zuwa Kano. Za a ajiye waɗannan dabbobi da mai kiwonsu. To idan irin wannan saƙo na gaggawa ya tashi, kwamanda kawai zai rubuta wasiƙa ma Amirul Muminina, sai ya bashi, sai ce oya, bi ta hanyar da bulbarin maza ka je ka kai saƙo. So tafiyar daga Kaduna zuwa Kano za ta kai kwana 3 in a normal tafiya ne. To amma ana son saƙon ya iso yau a kai saƙon gobe ya isa. To sai ya ɗauki doki in garma, sai ya ƙura gudun shi iya ƙurewa. Daga nan in ya tashi zai ƙure shi har Rigacikun. Yana zuwa Rigacikun ƙarfin dokin ya ƙare, sai ya aje sai ya hawa wani. Shi ma sai ya ruga ya ƙure shi, sai ya tafi Ɗan Kande, sai ya aje wannan dokin sai ya ɗau wani. Shi ma sai ya ƙure shi, in ya tafi Jaji sai ya aje sai ya ɗauki wani. Zariya ya aje sai ya ɗauki wani. A haka a guje cikin kwana ɗaya sai ya kawo. Mun fahimta? To ala dawabil barid kenan, yadda a wancan zamani suka ke kai saƙo cikin gaggawa. To yanzu wannan da yake ta sheƙa uban gudu, in ƙasar ta kama shi, ba sunan shi matafiyi ba, da shi da wanda ya tafiya a ƙafa, kaga shi ya fi su hutawa ai. Su sun kwan 3 suna tafiya, shi kuma fa a kwana ɗaya ya shanya tafiyar. Duk dokin da ya hawa in ya miƙe kawai ya tsaya ta challa gudu.
Don haka ake irin waɗannan saƙonnin ta hanyar irin waɗannan dabbobin. Shi yasa da wani yaro sai ya zo ya samu sai na Umar ya aika shi irin wannan fagen fama. Ashe yaro a wajen baban shi shi kaɗai ne, ga uwar shi ga uban shi tsofaffi. Ya zo ya tambayi sai na Umar, shi ke ma iyayen hidima, shi ke musu komi. Da ya je ji wa'azi a masallaci, caji ya kama matashi, sai ya je ya samu Zubair ibn al-Awwam da Talha, ya tambaye su ayyul a'mali afdal, wani aiki ya fi falala? Sai suka ce mishi aljihadu fi sabilillah. Ai jihadi babu aikin da ya kai shi lada, dan ga abin da manzo Allah ya ce gashi gashi. Da haka sai je samu sai na Umar ya ce yana son a tura shi irin wannan fagen faman ya je can ya yi jihadi. Sai aka ce je nemi izinin iyayensa. Ya zo ya samu iyayensa, shi ke musu wanki, shi ke musu hidima, shi ke kiwo, shi ke tatso musu madara, shi ke komi. Sai ce ya ji aikin da ya fi wannan muhimmanci zai tafi. Sai laka su ba shi izini. Bai gushe yana lallashinsu yana magiya ba har suka ce mai jeka. Yana zuwa ya samu sai na Umar ya ce iyayena sun amince, ala kurhin, su akan dole suka amince. Sai na Umar ya rubuta takarda sai ya bashi, aka tura shi ya je can. Bayan tafiyar shi rayuwa tema uban tsanani, tema uwar tsanani. Da haka uban mawaƙi ne ya dinga rera waƙoƙi yana begen ɗansa. Kai ƙarshe har ya rinka cewa zai yi rinka yin mummunan addu'a kan sai na Umar da ya tura mai ɗa. Yana ta yin irin waɗannan baitocin yana zargin sai na Umar. Sa'asta adi alal faruqi rabban, shi wallahi zan wuce gona da iri in kama muguwan addu'a akan Faruku Umar da ya tura ɗana. Ya ta yana da wani aboki da ya zo wajen shirin nan, sai ya ce mishi zo mu je, zo ka raka ni. Bai san ina zai raka shi ba saboda kuka har uban ya makance. Ya ɗauke shi ya kai shi wajen Sayyidina Umar. Bai sa an kawo shi fadar Sayyidina Umar ba. Yana zaune sai suka ce masa ya Umayya, an shidna ash'arak, dan yi mana baitocinka. Saboda wannan abin da ke damun shi sai ya ɗauko wancan baitoci da ya shirya yake zargin Sayyidina Umar akan tura ɗan shi. Sayyidina Umar ya ji ana cewa za a yi mai muguwa addu'a. Ya ce ma khabaru, wannan me labarinsa? Aka ce Umayya ne ibn Askar al-Kinani. Ce to me labarin? Sai ce ka tura ɗan shi can ya tafi fagen fama, alhalin bai da kowa, sai ba su da kowa sai shi da shi da maman shi. Ya ce a wai hawo, ba sun ba shi izini ba? Ce sun ba shi izini akan dole, amma saboda sun tsufa suna da buƙatar shi. Sai na Umar ya bincika ya gane haka. Take sai ya tashi sai ya shiga ɗakin da yake rubuce-rubuce, nan da nan ya rubuta wasiƙa, ya buga stamp, sai ta da wani sai ya bashi, sai ya ce ka tafi akan da bulbarit, a kai saƙo ta irin wannan dabbobin, a je can fagen fama a kai wannan letar yanzu. A cikin wasiƙar ya aika wa komanda duk inda Kilab yake a ɗoro shi akan wannan dabbobin a kawo min shi yanzu. Saboda gaggawa nan take ɗan saƙo ya tashi ya rinka ƙura dawakan, yana tafiya yana tafiya har ya kai wasiƙar. Kwamanda na karantawa ya ina Kilab gani, tashi. Ya tashi aka bashi irin wannan dokin da ɗan saƙo, aka ce aya ku tafi. Suka taho a guje suka dawo. Ana dawa aka zo aka kawo shi. Sai na Umar ce kai ne Kilab? Ya ce. Sai ce ba ni labarin me ke tsakaninka da babanka, irin kyautatawa da kake mishi. Da ya fara ba da labarin irin kyautatawa da yake mishi, ba na jiran sai ya ce min ga abin da yake so, da na lura yana da buƙatar abu nakan tashi in yi. Ni ke masa kiwo, ni ke tatso masa madara. Saboda tsananin sanyi, ya ce wani lokaci nakan ɗauki raƙuman in je in ɗaure su. So idan gari ya waye nikan ɗebo ruwa daga rijiya da asalatu in zo in rinka wanke hantsar raƙumin, ina tatso madaran, ina ɗan sanyaya masu ita idan ana tsananin zafi, sai ta yi sanyi sannan in ɗauko in kawo musu.
Haka in ana tsananin sanyi sai na ɗebo ruwan rijiya na ɗumama, don galibi ruwan rijiya da sanyi ya zafi, da zafi ya sanyi. Yace to sai na ɗumama musu ko na sanyaya musu sannan in kawo musu su sha duk asuba. Sai na Umar ya ce ga raƙuma can na ɗaure, je kai musu yadda kake yi ka kawo mu madara. Ya je tatso irin wannan madaran. Sai na Umar ya aika wani ya ce a je a zo da Kilab. Aka tafi aka zo da Umayya uban, aka zo da shi, ya zo ya zauna gaban sai na Umar. Sai na Umar yake tambayarsa, ya kai Umayya, ka gaya mun me kake sha'awa? Sai ya ce ashtahil maut, mutuwa kawai nake so, ita kaɗai yanzu ta rage ta zo ta ɗauke ni. Sai ce duk da haka ina son ka bani labarin bi aqsa ma tuhibbu qabla an tamut, mafi zurfin abin da kake so a rayuwarka kafin ka mutu. Sai ce a ba zan iya gaya maka ba. Ce sai ka faɗa. Sai ce ashtahi, ina kwaɗayi a rayuwata, qabla an amutu, kafin in mutu, an ara waladi Kilab, in ƙara ganin ɗana Kilab, fa ashimmuhu shamma wa adummuhu damma qabla an amut, in shaƙi numfashinsa, ƙanshinsa, in rungume shi a jikina, in ji ɗana ne. Ya ce kafin in mutu wannan buƙata ita kaɗai ta rage mu. Sai na Umar ya ce ba komi, Allah zai cika maka burinka, ga wannan madaran karɓa ka sha. Sai ce kai, ba zan sha madara ba, ba ni da buƙata, rabon da in sha madara tun da ɗana Kilab ya tafi wata madara ba ta ƙara min daɗi ba. Sai ce to ga daure ka sha. Ya ce ba zan sha ba. Sai na Umar sai ce mishi uqsimu alayka billah an tashrab, na rantse maka da Allah sai ka sha. Shikenan sai ya karɓa, yana karɓa ya kai ƙoƙo zai sha, kawai sai dawo da ƙoƙon, sai fashe da kuka. Yaya ka sha mana? Sai ce wallahi inni la ashummu ra'ihata yadai waladi Kilab fi hadha al. Shi wallahi ina jin ƙanshin hannuwan ɗana Kilab a jikin ƙoƙon nan, ina jin ƙanshinsa. Nan take sai na Umar ya fashe da kuka, sai ya ce Kilab ya fito. Ana kiran Kilab ya fito, haka uban ke mamaye a makance ina zai ga ɗan, ya rungume shi. Suka runguma juna suna kuka, sai na Umar yana kuka, sai da gemun sai ya jike. Sannan ya ci kwaikwayi ɗan ya ce masa kai, idza kunta turidul janna fatahta walidayka, in aljanna kake nema ba can wancan fagen faman take ba, ga ta nan a ƙarƙashin ƙafar mahaifinka da mahaifiyarka. Da haka koma ka je ka ci gaba da hidima da kake yi da su, nan aljanna take ba a can ba. To shi yasa kowane abu sai ka auna. Dukansu ayyuka ne na falala, amma akwai lokacin da wancan ne yafi, akwai lokacin da wannan ne yafi. Allah ka gafarta mana. Ku yi haƙuri daga fikihu sallar ƙasar ko mun koma tarihi. Allah ya ba mu dace. Allah ka iya mana. Abin da yasa na kawo mana wannan abin nan dawabul barid, saboda a wancan lokacin ma akwai abubuwan hawa masu sauri kamar jiragen ruwa, kamar irin waɗannan dawakai. To don haka duka kuma hukuncin sallar ƙasar suke. To haka a zamaninmu, wanda ya tafi a kafa, da wanda ya tafi a mashin, da wanda ya hau keke ya tafi, da wanda ya hau mota, da wanda ya bi ta jirgin sama, da wanda ya bi ta jirgin ƙasa, da wanda ya bi ta jirgin ruwa, in dai ya kai mil 48 zai iya yin sallar ƙasar. Wallahu alam. Abin da muka faɗa ya zama daidai, Allah ya ba mu ladansa. Wanda muka yi kuskure Allah ya gafarta mana. Mu je kai ƙarshen abin ɗin ba, sai mu bari sai sati mai zuwa, Allah ya iya mana. ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. وصلى الله على النبي الكريم، والحمد لله رب العالمين.